Ya ce lalle shege ɗan shege, ma'ana Yazidu ɗan Mu'awiya. Jiya malam ya ɗauko ta gaba, bai fido maganan ba, cewa duk makasa annabawan Allah, duk makasa imamai shegu ne, ba 'yan halas ba ne dukkaninsu a tarihi. Rubbama mai tambaya yi tambaya, Mu'awiya wa? Hindu uwar Mu'awiya karuwa ce, kuma mutum huɗu haka ne. A cikin mutum huɗu ta zaɓi Abu Sufyan saboda tana ga ya fi ukun kuɗi, ta ce shi ya da shi. Irin waɗannan ɗaya ke kashe annabawan Allah, nafsu shay'i Yazid la'anatullahi alaihi. Sai ce to me irin wannan ɓatacciyar nasaba? Ya ce kadara kaza baina sillati wa zilla, kadara kaza baina sinaini, baina sillataini, ya kafa hadafi kwara biyu, baina sillati wa zilla, ko dai in zare takobi in kare kaina in yi shahada, ko in ɗauki ƙasƙanci a jani walaƙance a matsayin na miƙa wuya ga wannan walaƙantaccen. Domin yalla ba ku gane sarƙaƙiyar da ke gurin ba. Shi kakan Yazidu da uban Yazidu da kakan Yazidu Hindu la'anatullahi alaihi, su ne waɗanda duk wani yaƙi da aka yi da annabi su a jagorori. Duk yaƙin da ka san an kuka san an yi a tarihi, an yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su a jagorori Abu Sufyan ne da Hindu. Kuma ba su musulunta ba sai da wuri ya ƙure musu, suka ga kowa ya bi ƙarhinsu ya ƙare, babu dawakan yaƙi, babu jarumawa. Wasu Ali ya tura su alƙiyama, wasu sun musulunta. Aka yi Fathul Makka, sun ka miƙa suka yi saranda, ba su musulunta ba. Saranda suka yi, ba su musulunta ba. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya mallaki duk mutanen Makka, suka zama ƙarƙashin kulawarsa, ya ce me kuke tunanin in aikata muku? Sun san sun cuta mai a baya. Suka ce dan uwa mai jinƙai. Ya ce ku tafi, antum tulaqa'u, ku yantattu ne, na yanta ku. Wannan kalman ta zamo suka gare su, ana kiransu tulaqa. A cikin cikan nasaba da daraja gaba ɗaya akwai kama Imamu Husaini. To abin da kuke son faruwa ana kamar bawa ne ya aihida, sarki ya aihida, sai ɗan bawa ya ƙwace mulki, ya ce ɗan sarki ya zama mai dogari. Yalla kun gano an hido muku MFP? An gane? Gawa ƙasƙanci yake aga wanda addinin sarauta ya zama bawa ko gawa ga wanda yake ba asalinsa bawa ne. To haka Yazidun, al'amarin Yazidu yake da Imam Hussein alaihi salam. Wanga in aka ce waye babansa, shine Aliyu Murtada salamullahi alaihi. In aka ce waye mamarsa, ita ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. In aka ce waye babanta, shine Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani mai waƙa na cewa alfar'u yasku inda dibbil mahtadi, reshe yana kyau ne in asali yana da kyau. Idan za a yi alfahari da asali da cika ta nasaba, waye kai manzon Allah? Waye kai Fatima Zahra? Waye kai Imamu Husaini? Waye kai Imamu Aliyu? Waye kai Imamu Hasan Mushtaba alaihi salam? Amma kaskanci da lu'umci da lalace ya ƙare gaba ɗaya. Duk wani kaskantaccen gida a tarihi bai kai gidan Banu Umayya ba, bai kai uban Muawiya ba. Duk wani kaskantacce a duniya bai kai kama da Muawiya ba. Duk wata kaskantatta a duniya ba ta kai kamar Hindu ba. Ita ce wata sa aka kashe Hamza Asadullah, ta tsaga zuciyarsa, ta ɗebo anta tana taunawa. Ita ce uwan Muawiya, ita ce kakan Yazidu. Muguwar itanya ce mai kashewa iyalan gidan annabta. Don haka sai Imam salamun lahi alaihi ya ce irin wannan mutum ne ya bani zaɓi biyu, ko in zare takobi in kare mutunci na, ko in kaskanta a gabansa. Ya ce haihata min mazilla.
هيهات من الذلة، هيهات من الذلة.
Yace ko kusa mu ɗauki ƙasƙanci, mu iyalan gidan annabta ba za mu taɓa karɓan ƙasƙanci ba, mu iyalan gidan annabta. Yake cewa aballahu zalika, kin karɓan ƙasƙancin mu Allah ne ya ƙi haka, Allah bai yarda da mu mu ƙasƙanta ba. Wa rasulahu, manzan Allah ya ƙi haka. Wa rasuluhu, manzan Allah ya ƙi haka. Wal mu'minuna, mu'minai ba su yadda mu ƙasƙanta ba. Wa hujurun tabat, ɗakunan da aka haife mu masu kyau ne, mu iyalan gidan annabta ne. Wa butunun tahurat, cikin da aka ɗauke mu ɗaɗɗarkan ciki ne. Wa unufun hamiyatun, hantunan mu suna da hamayya, ba su yadda a turmuza su ƙasa. Wa nufusun abiya, rayukan mu ba sa karɓan walaƙanci. Tuqsiru Masari alkiram ala Masari al'am. Kuna tsammanin yanzu mu ƙiyarda a kashe mu irin yadda ake kashe masu mutunci, wai dan da mu yi faɗuwa irin, ko kuma mu yi faɗuwa irin faɗuwan walakantattu? Kuna tsammanin aka yi faru? Ba za mu yi ba. Ma'ana mun zaɓi a kashe mu a cikin karamci da mutunci muna yaya, ba wai a kashe mu ba a bisa gani ƙasƙanci. Ba mu miƙa wuya. Ya ce ala, ku saurara, inni zahifun bi hadhihi al-usra ala qillati al-adad wa kasrati al-adu wa khaflati an-nathir. Yana tsaye kan dokin sa a Karbala, ya ce musu ku saurara, kun ga wayannan ya tawagatawa mutum 70 da wani abu gaba ɗaya, maza da mata da kowa da kowa, ku ko ku sama ga 30,000. Yace ku saurara in faɗa muku, wallahi ban miƙa wuya. Wa inni zahifun bi hadhihi al-usra, wallahi zan rera fa in yaƙe ku da wannan family na iyalan gidan annabi. Ala qillatil adad, duk da mu kan kaɗan ne, ba mu da yawa. Wa kasratil adu, duk da maƙiya na da yawa, wallahi ban miƙa wuya.